محمد. نفاه جمال المصطفى ومهاه، هو الحسن والنور المبين، فمن نهى لحضراته بالحب نال مناه.
عليه صلاة الله
ثم سلامه، صلاة تركينا إلى ذكر والهب. هو الكل منه الكل حقا ولم أكن، هو الكل منه الكل حقا ولم أكن أجسم معنى إذ كسات سناه. فإياك والإيراد عن كل سورة إذا رمت من سر الوجود لكاه.
عليه صلاة الله ثم سلامه،
صلاة تركينا إلى ذكر والهدى. وصل وصم واشرب وكل وانكها وصل، فما ثم غير المصطفى وخلاه.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تركينا إلى
الحمد.
Yau za a yi ta. Yau yaƙin Badar ne. Yau yaƙin Badar za a yi. A yi ta ta kare. Hada firaku baini wa bainak. Haka annabi a hali yake. To mu ma yau hada firaku bainana wa bainahu. Yau mun raba gari. To saboda haka Izala ta gane ba mu.
So saboda haka sai al'ummar musulmi ba za mu sa ido mu ga waɗansu ƙungiyoyi suna neman su rusa musulunci gaba ɗaya ba. Wannan ƙalubalen ba tawa bace, ba ta ƙungiya ta bace kawai. Ɗariƙar Tijjaniya ba za ta sa ido tana kallo a ce wani ya ce Ƙur'ani za a dogara banda hadisi ba. Ƙadiriya ba za su ga wannan sun shiru ba. Al'ummar musulmi, muna da bukatan wannan haɗin kai, muna da bukatan samun wani zaure da za a haɗu mu riƙa tattaunawa. Wataƙila idan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin sufaye, ko dai na Tijjaniya ko na Kadiriya ko waninsa, in shugaban ya yi kira cewa ku zo ga wani abu ya taso a al'ummar musulmi don mu tattauna, waɗanda za su ansa wannan kiran sufaye ne ko masu alaka da irinsu za su kasance a wuri. To amma akwai buƙatar da zai taso da ni a matsayina na jagorar ƙungiyar da nake jagoranta, idan na kira na ce mu warware mu kaɗai, ba zai warware ba. Ina da buƙatar 'yan uwa ƙungiyoyi daban-daban, wani ƙalubale da ya taso wa al'umma musulmi, mu haɗu tare don mu warware shi. Akwai hikima da Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." Wannan al'umma ce guda. Hikima, manufofi masu girma guda biyu Allah madaukakin sarki ya fidda shi a wannan aya, ya nuna mana kaɗaitaka na Allah, shi kaɗai ya cancanci a bauta da shi, kada a sanya mishi kishiya. Shi ya sa ma duk wani laifi da kai wa Allah, kowane iri ne, in ka je lahira Allah madaukakin sarki ba zai gafarta maka laifi guda ɗaya ba. Sauran ya ce a bari, shi yake da hukunci in ya ga dama ya. Wani laifi? Laifin shirka da Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirka da Allah, tauhidi, duk inda ka karya shi babu yadda za a yi ka je lahira ka tsira a wurin Allah. Amma sauran laifuka, lamuran na wurin Allah, in ya ga dama ya gafara. A sai babban manufa shine tauhidi.
Mu yi ƙoƙari kowa ya tabbatar da kaɗaitaka na Allah madaukakin sarki. Sannan manufa na biyu, haɗa kan al'umma kar ta rarrabu. Al'umma ce da muke buƙatar juna. Idan wani ya zo ya ce Alƙur'ani kawai za a dogara da shi, babu hadisan manzon Allah sallallahu, yana nema ya raba kan al'ummar musulmi, yana nema ma kada ya addinin musulunci. Ta yaya za ka yi sallah, ka yi raka'a huɗu a zuhur, ka yi la'asar huɗu, ka yi magariba uku, ka yi asubahi biyu, baka gan shi Alƙur'ani ba? Amma Ƙur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi da rayuwar manzon Allah, abin da yayi ku yi. Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lahum ma nuzila ilayhim. Haka ne, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka sai kenan Allah ya saukar da wannan aya don manzon Allah ya bayyana wa duniya yadda addini yake. So saboda haka sai al'ummar musulmi ba za mu sa ido mu ga waɗansu ƙungiyoyi suna neman su rusa musuluncin gaba ɗaya ba. Wannan ƙalubalen ba tawa bace, ba ta ƙungiya ta bace kawai. Ɗariƙar Tijjaniya ba za ta sa ido tana kallo a ce wani ya ce Ƙur'ani za a dogara banda hadisi ba. Kadiriya ba za su ga wannan su shiru ba. Sauran ƙungiyoyi ba za su ga wannan su shiru ba. A sai akwai buƙatar mu haɗu don mu tattauna mu warware wannan matsala. Harkar da ke faruwa a social media, kawai mutum ya zauna a ɗaki ya sanya bidiyo shi kaɗai, ya yi jawabi, ya ɗauka malami ne, ya zagi duk wanda yake so ya zaga, ya ci mutuncin duk wanda zai ci, kuma da nufin addini yake so ya yi. Ba za mu amince da wannan ba, ba za ku amince da wannan ba. Ya za mu haɗu mu gyara irin wannan haɗu ƙasa? Ga ƙungiyoyin nan duk mun haɗu, duk mai wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar da nake jagoranci ko wani abu da ya saba, to a tuhumi ƙungiyata, me yasa mai wannan wa'azin yake yi, ko kuka ba shi lasisi? Ya kamata mu yi kontrolin wannan. Idan muka samu wannan, wanda ya ce bai da kowace ƙungiya ba, ai akwai gwamnati, sannan akwai Jama'atu Nasril Islam mai ɗiban sauran ƙungiyoyi, kowa ya zama akwai abin da ke iya yi. Don haka manufar wannan haɗuwa shine mu zo mu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا. Eh, Qur'ani akwai daɗi malam. Duk yadda ka zo akwai amsa a cikinta. Eh, shi yasa Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay. Ba mu bar komai ba. Kuma daɗi na da gobe saurin zuwa. To shugaba Bala Lau, mun ji naka, kai kuma ka ji daga gare mu. Ai ya kamata ya ji daga gare mu aiko shine gaskiyar magana. Kafa mai bai ci zancen ba. Alam yani lillazina amanu an tahsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al-haqq wala takunu kallazina utul kitaba min qabl faqala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kaseerun minhum fasiqun. Ka fahimci zancen? Yanzu don girman Allah, Bala Lau, ko giyan wake ka sha ka zo ka nemi haɗin kai da 'yan ɗarikar Tijjaniya da Kadiriya? Haba, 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 haba. Ai ka makara, ka makaro. Yanzu a tafiyarmu za mu yi haɗa kai da 'yan Shi'a, za mu haɗa kai da Kur'aniyun. Yawa gaba zancen ko? Amma banda ɗan Izala. Kaban zancen ko? Ai yanzu kun riga kun wargaza haɗin kai. Allah ya nuna mana ku munafukai ne, ku fasikai ne, ku fajirai ne, ku zulwaji haini ne, mabota fuska biyu. Ta yaya in bukatanku ya tashi za ku zo ku nemi haɗin kanmu? Ashe Abdul Jabbar ma bukatanku ne, saboda me ya sa ku a gaba kun kasa yadda za ku yi da shi. Wannan shi ne yanzu masassaka ya masussuka ya sa su a gaba, Sun kasa yadda za su yi, shine suna neman gudumawanmu. Kalla, kalla, kai, kai, kalla. Eh, a'a, wannan ba zai sake yiwuwa ba. Abar zan ce ko? A wannan ya riga ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Malaminu, mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya so biyu. A ba halin mumini ba ne. Kun sare mu so ɗaya, kun yaudare mu, mun sha, mun warke, mun wasake idonmu biyu, yanzu muna ganin ku kar. Ka gane, Mala Adamu? Ka yadda ka sa kafanka wani abu ya sara a rami, ka fito da shi, ka ce, "Kai, anya kuwa bari sake sawa a gwada." A kai, ba aikin mumini ba ne wannan, in ji manzan Allah. Jama'a, yanzu ku ji abin da ya faɗa, cewa akwai abin da 'yan ɗarika in suka kira cewa 'yan ɗarika ne zalla za su zo. Akwai abin da in suka zo su suka kira ba zai yiwu ba sai an haɗa kai da 'yan ɗarika Tijjaniya da Ambato da Kadiriya a fito a yaki Kur'aniyun. To ni abin da ban fahimta ba, Balalau, me bambancin ku da Kur'aniyun ɗin? Duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. An fahimci zancen? Kur'aniyun su sun ce gaba ɗaya hadisan ne ba su yadda ba. Ku kuma kun ce, ina ƙarami waya na ne? Ba ni, eh? Yana wajena? Eh, yana wajena. Kun fahimci zancen? Kur'aniyun su suka ce gaba ɗaya hadisan ba su yadda da shi ba. Ku kuma dan Allah kun yadda da shi, kun rungume shi hannu bibbiyu. Kun fahimci zancen ko? Amma duk hadisin da take magana girman manzon Allah, to amma in dai hadisin kuma tana magana darajar manzon Allah ne, to shikenan bai inganta ba, da'ifi ne, da'ifi ne. Wato yan uwa, wannan abun mamakin da ya faru, kar ku ɗaukan mu kaɗai ne. Wallahi azim, abin da nake bani mamaki, duniya ta san cewa wayannan munafukai ne. Ku je ku duba BBC jiya sun yi posting, na yi sharing a page dina ma, wani tambayan da suka yi, kuma ka san tambayan nan da 'yan Izala ake yi. Kun fahimci zancen? Ga abin da suka ce. Malam, karya fa ba ta fure, fure take ba ta ‘ya'ya ko? Yawwa, gashi nan. Kun gani? Wannan jiya ne BBC suka yi posting jiya, yanzu kwana ɗaya cif kenan da suka yi. Shi yasa sai na yi sharing, sai na ce BBC ta yi tambaya mai kyau, ko malaman Nijeriya za su iya haɗuwa don tunkarar kalamun batanci? Wannan BBC tambayan da suka yi. Bayan sun ce a ranar Laraba ne wata gamayyar ƙungiyoyin addinin Musulunci na arewacin Nijeriya suka gudanar da wani taron neman haɗin kai a tsakaninsu wanda aka yi a birnin Kaduna. Kaga wannan shine taron da aka yi ranar Laraba ko? Kuma taron an yi ne don a tunkari masussuka. Shi ya saure musu ido. Kawai zan ce ko? To sai BBC sai ta yi tambaya a ƙasar, ko malaman Nijeriya za su iya haɗuwa domin tunkarar kalaman batanci? Malam, da Allah, tambayar nan suwa aka yi wa? ‘Yan Izala aka yi wa. Muka haɗu da ku, Muka zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya, ashe ku munafukai ne, da manufa kuka yi. Saboda mun ji Abdul Jabbar yana jingina abubuwan da ba su dace ba ga janabin manzon Allah. Aka taru aka yake shi. Da aka yake shi, ba a daɗe ba sai ga Idris Abdul Aziz, shi ma ya fito ya yi batanci a janabin manzon Allah. Sai ga shi Izala gabar, yamma, kudu, arewa, ƙarami da babba, mace da namiji, ko ina sun kawo gudumawa. Sai wani mai hankali a cikinsu, na manta sunansa, sai ya ce, "Wallahi tallahi kun wargaza zaman lafiya, kun wargaza abu mai kyau. 'Yan ɗarika suka haɗu, har 'yan cikin gidan su Abdul Jabbar aka haɗu da ku, duk da rashin fahimtar da yake tsakaninku, aka zo aka tunkari wannan al'amarin. Yau su a cikin gidansu wani yayi batanci ga janabin manzon Allah, kuka wargaza wancan haɗuwan, kuka kai masa gudumawa." Ya ce, "Wallahi tallahi kun rusa kasa." Tun a wancan lokacin wani daga cikinsu ya faɗi wannan magana, na manta sunan malami. Yanzu bai faru ba, wannan ya faru sati yau sati cif kenan. Balalau ya fito a mimbari ya ce duk abin da Lawan Turayam ya faɗa duk suna kai, duk Ahlus Sunna, ya ce duk Ahlus Sunna suna kan wannan batancin da ya yi wa manzon Allah, dukkansu suna kai. To yanzu in banda dakikanci da rashin hankali, ranar Juma'a ka bi wannan, Laraba ka zo ka ce kuna neman haɗin kan 'yan ɗarika a zo a tunkari masussuka, kai wawa ne. Wallahi tallahi kai wawa ne, wallahi wawa ne kai, dakiki ne, wallahi tallahi dakiki ne. Mai hankali ba zai yi wannan ba. Muna tunkarar janibin manzon Allah. Masussuka ba mu taba jin ya zagi manzon Allah ba, ba mu taba jin ya faɗi mummunan kalma a ban manzon Allah ba. Iya akidarsa da ya ɗauko shine su ba sa amfani da hadisai amma sun yarda da Alkur'ani. Na ce kuma kun yi shiririta, ba ma tare da su, ba ma tare da su. Amma a wajen zaman lafiya, duk mutumin da bai zage mu ba, bai ci mutuncin mu ba, in ya zo dama ai ku dawo mana hanya. Shin Izalan nan ba ita ce ƙarshen ƙungiyar da ta bulla a Nigeria ba? Kafin Izala ta bayyana ba 'yan Tasine ne? Akwai 'yan Tasine. Kafin Izala ta bayyana ba 'yan Shi'a ne? Kafin Izala ta bayyana ba 'yan ɗarika ne? Ba Kadirawa, ba Tijaniya? Duk muna nan kuma dukkanmu a haɗe. Su ne sinannu da suka bayyana a Nigeria suka wargaza duk zaman lafiya. Kamar zan ce ko? To saboda haka wannan zaman lafiyan za mu yi da kowace ƙungiya, amma banda Izala. Wallahi tallahi mu da Izala, wa ba da bainana wa bainakum adawata wal bagda ila yawmil qiyamati. Malam, har ranan kiyama ta tashi, har a busa kabo, wallahi ba mu ba gaba ne tsakaninmu da ku har abadan. Mutum ya fito a cikin ku ya ci mutuncin maza da namun bidiyo guda ɗaya da namun kisan mummuke za mu yi masa yau malam.
Komai rashin adalcinka, komai ƙiyayyanka, ka san waɗannan su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan fuskoki masu daraja su ne masoya manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Tunda aka zauna a nan, daga wanda ya fara har zuwa shugaban majalisar malamai na ƙarshe, me ake magana? Qala Allahu, qala Rasulullah. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma idan majalisa ce irin ta 'yan bidi'a, in an yi sa'a a samu faɗin Allah sau ɗaya, amma mafi yawan labarin shehinai ne da waliyai da mafarki da kaza da kaza da kaza. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi musu adalci, abinda suke kai kenan. Amma kuma sai su riƙa tuhumar mu da kiyayya ga manzon Allah. Duk wanda ya tuhume mu da kin manzon Allah, Allah ya isa. Wallahi mu ne masoya manzon Allah, wallahi mu ne masu kare manzon Allah. Saboda haka ya ishi aya. Ina fata malaman sunna ku ci gaba da buɗe darussa daban-daban na ƙara karantar da mutane yadda ake soyayyar manzon Allah Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yadda ake ƙaunar manzon Allah, mutane su gane waye manzon Allah, su gane darajarsa, kuma a tsaya wurin kore duk wani ƙarya da wasu karamomi da waɗansu labarin da aka bayar wa manzon Allah wanda ba haka ba.
Shikenan. Ku ji karyan da ya dinga tulalawa, wai su ne masoya manzan Allah. Wai wayannan fuskokin tun da suka zauna daga har zuwa kan majalisar wane ne shugaban majalisar malamai. Siffan ku da ya faɗa kenan. Ya kuluna min qawli khairil bariya. In sun zauna, qala Allahu qala Rasulullahi, za su yaudare ka da haka, in ji manzon Allah. Ya aqiru ahadukum salatahum ma salatihim. In kaga suna sallah, zaka raina sallan. In kaga suna azumi, za ku raina azumin ku. Wa qira'atuhum ma qira'atihim. In suna karatun Alkur'ani, gwanaye ne wajen karatun Alkur'ani, zaka raina karatun Qur'ani na iyayenka da kakanninka. Yaqra'una alqur'ana, ya ce amma summa la yujawizu imanihim taraqihim. Imanin su ya ce bai wuce magogoron nan. Yanzu da Allah, imanin Balalau ya kai magogoro? Wallahi bai kai ba, duk a baki ne. Wallahi duk ba ne. Yanzu imanin Kabiru Gombe ya wuce harshe? Wallahi bai kai harshe ba. Bai ma yana kan lebe, yana kan lebe, bai kai harshe ba. Kamar zancen ko fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga bakanta. Sun abin da yake burge ni, ka Allah, ina jinjina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sun mala yauduna, in sun fita ba sa dawa. Shi yasa suke jin haushin manzon Allah. Allah, manzon Allah ya fallashe su, ya ce ga su da kasuliya, masu dogon gemu ne, masu dangalallen wando, inji Imam Bukhari. Da Allah, akwai abin da ya rage yanzu? Babu. Sai saboda haka dama kala Allahu kala Rasulullahi, wannan shine siffarku da manzon Allah ya faɗa. Kuma ku ji abin da ya karasa daga ƙarshe, ya ce ku dinga buɗe littattafai wai na ƙaunar manzon Allah. To da tun da ba ku san da wannan ba, sai yanzu tuku za ku buɗe.
Ma'ana ba a yi yanzu.
Ba a yi yanzu, za a fara. Duk inda muka zauna fa sai mun fara yabon manzon Allah. Sai mun yanzu ka ji abin da Shehu Ibrahim ya ce: Mahamin fu'adi hubba laila wa tandami. Maha hubbu khairil khalqi hubba siwahu. Maha hubbu khairul khalqi, son fiyayyen halitta, maha ta shabe hubbu siwahu, son wani manzon Allah. Kuna da Allah ku ji zancen nan. Son fiyayyen halitta ta kore duk son wani a cikin zuciyata. Nan muke ka fahimci zancen ko? Kai kuma sai ya ce kuma, ya ce ku ban kaɗo duk wani karamomi da darajoji ta karya da aka jingina wa manzon Allah. Me ta karya? An ruwaito hadisi kafin a haife shi, kafin a haifi babansa, kafin a haifi kakansa da kakanninsa, kafin a yi Nigeria, kafin a haifi Ibnu Taimiyya, kafin a haifi Dan Kayyimu, kafin a haife su da shekara 300 sun ajiye, ba mu muka faɗa ba. Suka ce manzan Allah an haife shi mahatunan masururan. Mu muka kirkiro? Mu muka faɗa? Kuma a cikin malaman ku wasu sun inganta hadisin, wasu sun ce da'ifi ne. Kaddara ma da'ifi ne, sallah ne muke magana? Azumi ne? A hakamu ne? Hadisi da'ifi kai sai za mu yi amfani da shi wajen daga darajar manzon Allah. Kai sai za mu yi amfani da shi wajen fada'ilul a'mal. Wannan malaman hadisi duk na duniya sun tabbatar da haka. Fada'ilul a'mal ana amfani da shi da hadisi da'ifi. Yanzu misali, Malam Yusuf, aka samu wani hadisi, in ka tashi da daddare ka yi nafila biyu, Allah zai gina maka gida kamar cikin Nigeria nan 1000. Allah zai sa kowane gida mata 1000.
Hadisin kuma da ifi ne. Ka je ka yi, saboda ita nafila din dama wani abu ne tabbatacce a musulunci. Ladan kuma wa ma zalika alallahi bi aziz. Bai gagari Allah ya yi maka haka ba. Ko ba haka ba? Allah yana da wannan abin da aka fada miliyoyinsa. So in aka ce an yi manzon Allah an haife shi da shayi, darajarsa ya wuce nan kamar sama da kasa so dubu. Akwai abin da hankali mu ba zai ɗauka ba ciki? Babu. Saboda haka kai sai za mu yi amfani da shi inda ka san hadisi sahihi, haka za mu yi amfani da shi. Jalo Jalingo me bai faɗa ba akan iyayen manzon Allah? Hatta takarda ya ɗauka ya rubuta, dole sai ya kai iyayen manzon Allah wuta. Dala me ribarsa? Me yake karantarwa? Wa ya sa shi wannan karatu? Yanzu Lawan Turamol da ya ɗauko magana cewa za a yi a jingina wa manzan Allah kalmar halaka. Musa Asadu Sunna ya yi min kasassaba, ya shigo program satin da ya gabata. Na ce to akara kalla, eh dala ka ce larabci ne, eh kuma an gaya wa Annabi Yusuf. Na ce to kaddara ma an gaya wa Annabi Yusuf. Na ce amma dai kai kasan Annabi Yusuf ba darajar su ɗaya da Annabi Muhammadu ba ne. Duk annabawa Allah ya kira sunansu gaya a cikin Alkur'ani, ya Musa, ya Haruna, ya Adamu, ya Isa, duk Allah ya kira su, amma ba inda zaka ji ya Muhammad. Na ce to wannan manzan muke magana. Saboda haka Musa ya ɗauko mun daga Bakara Hannasi inda Allah ya kira manzan Allah da sunan halaka da sunan mutuwa. Karatun da babu shi kenan, babu shi. Ba magana Kur'ani ba, duk littattafan duniya kaf ka tattaro su kaf, ba wani malami saboda shakiyancinsa ya dangana wa manzan Allah kalman halaka, kalman halaka. Abin mamaki, wasu wani kasan duniya yanzu ta zama global village. Wani a Saudiya ma a Madina ya tambayi limamin Madina cewa za a iya gaya wa Annabi Muhammadu ya halaka da sunan ce la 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 la. Ya ce ko mautu ba a gaya masa, sai dai ilar rafiqul a'ala. Amma Balalo, saboda rashin tsoron Allah, ka fito kace duk abin da ya faɗa kuna kai. Yanzu Balalo kana kan cewa za ka iya ka gaya wa manzon Allah ya halaka da sunan ya yi wa fati. Kaga yana kan wannan kenan. Ka gane? To kai ɗin nan Balalo za ka fito ka ce wai mu zo mu haɗu mu tunkari masussuka. Masussuka yanzu yana Bauchi. Jiya ma ya kwana a Bauchi, yau ma yana Bauchi a gidan Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi. Bari mu nuna wa duniya muna tare da masussuka 100%. Magana yanzu ba kai ya waye. Idan kai dan iska ne, muna da ɗan iskan da suka fika. In kai shagumi ne, muna da irin ka dubu. Ka gane ko? Duk inda ka fito za mu sha sa. Allah ya saka wa Alhaji Ibrahim dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ka gane ko? Khadimul Faida. Sai gashi jiya suna zaune suna karanta Alkur'ani a masallacin Sheikh Dahiru Bauchi da masussuka. Kamar zancen ko? Yau kuma tare suka yi sallan Juma'a. Kun fahimci zancen? In wasu sun taru suna neman a hadu, to bari mu nuna wa duniya muna tare da masussuka. Kun fahimci zancen ko? Muna tare da 'yan Shi'a a wajen haɗa kai don a zauna lafiya, amma lakum dinukum waliyar dini. Kuma zancen ko? Yawwa, ai muna da iyaka da kowa, kuma kowanne ba mu bari ba sai da muka sassake shi. A nan ɗin mun sassake masussukan, mun sassake Shi'a ɗin. Amma na in dai magana ta girmamawa zo a zo a haɗa a mutunta juna, to wallahi tallahi za mu mutunta kowa, za mu haɗa kai da kowa. Dalili, mun fi son wanda ba zai ta ma a kunnenmu abin da za mu yi shekara ba mu daina jinsa ba. Shi'a ba sa sa mana, don yanzu ma kai ya waye, su ma kansu da yake an ragargaje su suna kaffa kaffa da zagi ko cin mutunci a fili. Kun fahimci zancen ko? To saboda haka abin da muke gaya wa Balalau da kungiyarsu 'yan Izala kaf gaba ɗaya, Malam, dole fa ni in bauta wa Allah. Allah ya riga ya gama mun komai. Da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Yusuf, Allah bai ce ya fara kiran duniya ba. Farko Allah abin da ya gaya wa manzon Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina. Allah ku ji adalci. Wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargadar da ‘yan uwanka makusanta farko tukunan, ka fara kiransu kafin ka kira makwabta, ka fara kiran danginka, ‘yan uwanka, ya Rasulullahi. Wani ba shine adala ba? Da aka fara kiran, ka ji abin da manzo Allah ya cewa ya Fadimatu bintu Rasulullahi, la uguni anki minallahi shay'an. Ya ke Fadima ‘yar manzon Allah, idan baki bi Allah ba, ba zan amfane ki da mana. Kaga dai ya fito a siffarsa na bashirun nazirun. Kaban zan ce ko kaji yadda aka yi gargaɗi. Me Hausa suke cewa? A tona sokuwa dan aya ta ji tsoro. To wannan shi ne Muhammadu Rasulullahi. Amma kai shirmen banza, wai saboda ƙungiya, wai saboda kare ƙungiya ta banza wanda ma ba Allah bai san da shi ba, manzan Allah bai san da shi ba, ni ma ban san da shi ba, a gaba da aka haife ta. Wannan dan ka kare wannan sineniyar kungiyan a cin mutuncin manzan Allah, ka ce kana dukkan ku kuna kan wannan, kuma wai ku zo ku ce wai mu goya muku baya. Haihata haihata lima tu'aduna. Haza firaku baini wa bainakum. Wannan an rabu har abadan. Ina Mutawakkil? Bari in nuna muku irin duk duniya in kana neman tantirin munafiki, to ka samu Zulwajhaini, ka samu Zulwajhaini, ka samu mai fuska biyu, ya zo ya gaya maka magana a nan tititir, in ya koma ya faɗi wata magana kuma a can daban. Wannan munafiki mai lasisi, bilal la ilaha illa. Bari ku ji, bari ku ji kowanne maka fara sawa.
Zai taimake mu ga 'yan majalisa mu. Dama akwai doka a ƙasa, ga ƙungiyoyin nan duk mun haɗu. Duk mai wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar da nake jagoranci, idan yayi wani abu na cin mutunci ko cin zarafi ko wani abu da ya saba, to a tuhumi ƙungiyata, me yasa mai wannan wa'azin yake yi? Ko kuka ba shi lasisi? Ya kamata mu yi controlling wannan. Idan muka samu wannan, wanda ya ce bai da kowace ƙungiya ba, ai akwai gwamnati, sannan akwai Jama'atu Nasril Islam mai ɗiban sauran ƙungiyoyi. Kowa ya zama akwai abin da yake iya yi. Don haka manufar wannan haɗuwa shine mu zo mu tattauna ƙalubalen da muke fuskanta baki ɗaya. Ana ƙoƙarin a raba tsakanin Bahaushe da Fulatani.
Kun ji? Ba ku ji sosai ba wannan magana, ku dawo da hankali, sake dannawa.
Zai taimake mu ga 'yan majalisar mu. Dama akwai doka a ƙasa, ga ƙungiyoyin nan duk mun haɗu. Duk mai wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar da nake jagoranci, idan yayi wani abu na cin mutunci ko cin zarafi ko wani abu da ya saba, to a tuhumi ƙungiyata, me yasa mai wannan wa'azin yake yi? Ko kuka ba shi lasisi? Ya kamata mu yi controlling wannan. Idan muka samu
Kun ji abin da ya faɗa? Bari ku gane Zulwajhaini. Yanzu a cikin jama'a, a filin taron, yake cewa in wani ya yi wa'azi ko na batanci ko wani abin da bai dace ba a cikin ƙungiyar da shi yake shugabanta, ya ce a tuhumi kungiyarsa, me yasa ku kuka ba shi lasisi yake cin mutunci? Kaga duk duniya ba cin mutunci da ya kai cin mutuncin manzon Allah. Yanzu muna tuhumar ɗan kungiyarsa ko ba ma tuhuma? To dan na guda ɗaya, bari shi da kansa ya warware kansa da kansa. Bari shi da warware kansa da kansa. Shin magana da ya faɗin gaskiya ne ko ƙarya ne?
Gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk Ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure Ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna yake kai a kai.
Saboda haka in ka ce za ka kama shi, to za ka kama duk Ahlus Sunna ka daure. Saboda haka za ka wahala kanka. Shi yasa
Allah kun ji? Da Allah kun ji? Yanzu bai magana biyu ba. A cikin jama'a ka fito ka ce in dan kungiyanka yayi abin da bai dace ba. Yanzu da Allah a ce mu makiyansa ne. A ce ma'ana mu kaddara taslimul jadali. A ce mu ba ma son Triumph saboda bambancin akida. Da Allah, Alkasim Hotoro ma makiyinsa ne? Abinda muka fahimta a cikin kalamun Lawan Turamol, Alkasim Hotoro shi ya fahimta, shi Daurawa ya fahimta, shi Sambo Rigachikun ya fahimta, Nurul Kadi shi ya fahimta. Kun fahimta zancen? Wayannan duka masu intisabi ne ga Alu Sunna da Izala, suka ce akwai kuskure cikin lafazin da Lawan Turamol ya jingina wa manzan Allah. To mu aje mu, mu makiya ne. Kuma zancen ko? Mu makiya, ajiye mu. To su wayannan makiya ne? Su ba 'yan kungiyan ba ne? Wannan adalcin Balalau ka kasa yi, ka ce eh, lalle fa akwai kuskure a guri kaza, amma in Allah ya yarda za mu sa shi ya gyara lafazinsa. Saboda me? In mutum zai yi magana a janabin manzon Allah ya kyautata lafazi, wannan kadai ya gagare ka. Ka ce duk abin da Lawan Turamol ya faɗa dukkan ku ko 'yan Izala kuna kai. Kuma an ce maku makiyan annabi, ka fito kana cewa Allah ya isa. Allah ya san ka ina zai je? Allah ya san ka zai sari guntun gatarin bakinka, ba inda zai je. Saboda kai kanka yanzu ka tabbatar kai maki manzon Allah ne. Mutum da ana tuhumarsa da kiyayyar manzon Allah, kuka ce duk abin da ya faɗa kuna kai. In ka haihu ka fito duk maganan da ya faɗa ka maimaita ka gani. Inda zai da za mu yi da mu, ka fito ka maimaita duk maganan, ka fito ka jingina wa manzon Allah kalman halaka, ka fito ka jingina wa manzon Allah kalman haba da Allah, haba yanzu da Allah ku duba fa. Yanzu wannan a ce shugaba a babu guda ɗaya ka zo ka ce a kungiyarka idan wani ya yi laifi, ya yi batanci ko ya yi abin da ba daidai ba, a kira ka a tambaya ku kuka ba shi lasisi? Dala kuma shi ne kake cewa kuma ga wannan, to wanne za mu ɗauka? Dala Balalau, wanne za mu ɗauka? Dala mu dawo. Allah yana cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah da ya halice mu fa yana cewa wai in cikin azabtar da mu me zai samu? Da Allah ni yanzu in an kama Lawan Triumph an kashe shi, me zan samu? Me riba na? Eh, kuma abinda ba sa yin adalcin, wai me yasa Balalau ba a tuhume ka kaci mutuncin manzon Allah ba? Malamai nawa a Kano, me yasa ba a tuhume su ba? Eh, kuma me yasa miliyoyin mutane suka ce ba su ji daɗin wannan kalman da yayi ba? Ai adalci a fili yake. Mutane miliyoyi wanda a cikin kuma masu hankalin cikinku, masu imani a cikinku sun yadda akwai kuskure a cikin lafizan. Allah, in akwai adalci a matsayinka na shugaba, ya kamata kai ka fifita wani sinanne la'ananne akan manzan Allah? Kuma wai kana cewa Allah ya yi sa'a. Mun gaya muku wallahi kuma makiya manzan Allah ne. Halka bilahi lazi, makiya manzan Allah number one. Ya za a yi ma a ce ma wai an hada wani da manzan Allah ana tuhumarsa, maka ce wai kana tare da shi? Ai ko a babanka ne ka ajiye shi a gama kezun tukunna. To wannan shine fa, wannan fa shine Izala. Wannan ita ce fa Izala. Nurul Khalid ya ce izalan nan fa a Ingila, a Wahabiyan nan aice a Ingila aka kirkiro ta. Malam bani wayan. A Ingila aka kirkiro ta. Ka fahimci zancen ko?
Kuma ni wannan din na ji BBC sun yi documentary, sun fada duka yadda aka kafa su da irin kuɗin da ake tura musu duk daga Amerika da Ingila. Kungiya ce da aka kirkiro ta saboda me? Saboda a yaki addinin Musulunci. Kun fahimci zancen? To dala da Annabi, yaya za a yi addini ta ci gaba? Ya za a yi addini ta samu haɗin kai? A ce wani in a ci
Ai garin rabawa ne aka kirkiri wahabiyanci, dan a raba aka kirkiri wahabiyanci. Kuma waɗanda suka kirkiri wahabiyanci su gwamnatin Ingila, Britain, su suka kirkiri wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka. Ku je ku karanto tarihi, ku ce mana ba haka ba ne. Malamin Al'imamu Malik.
To, wannan shine fa addini nasu ɗin. A Ingila aka kirkiro ta. Sannan har yanzu ku dawo da hankalinku. Muna kira da babban murya zuwa ga gwamnan Katsina. Kar ka yadda da wayannan munafukan su ruda ka. Yanzu ma kana fama da rashin zaman lafiya a jiharka. Kar ka yadda wayannan su yaudare ka, su je su tayar maka da yaƙin Boko Haram. Dan duk abin da 'yan Tatsine suka yi a kasan nan, Bala Lau ɗin ya ƙirga, ya ce wai ba a yi Tatsine a Maiduguri, a Bulunkutu ba ne, ba a yi a Kano ba ne, ba a yi a Jimeta, duk an yi. Dukka hada ta'addancin da 'yan Tatsine suka yi a 1980 something, muna yara aka yi shi, mun san lokacin da aka yi. Duk ta'addancin da aka yi bai kai kwarzane na Boko Haram ba. Wai su fa ba sa jin kunyan karya fa. Wai sun ɗauka ba mu san duk abin da ya faru nan ba. Izala, ku kawo mana bala'i na Boko Haram. A cikin masallaci za a sa bom a kashe mutum, a harbe mutum, gari su kutum a tayar, a yanka, a harba. Malaman ku su suka koyar, suka ce sai sun dana boma-bomai, sai sun harba alburushai. Haka Jafar ya faɗa. Za su yanka, haka Jafar ya faɗa. Ya ce za su yanka mutum ko ya ce la ilaha illallah. Haka Jafar ya faɗa, billahi la ilaha illallah. Kuma duk abin da Jafar ya faɗa sai da almajiransa suka aikata shi. Wannan Boko Haram, abin da Boko Haram a Maiduguri ta yi, ai duk ta'addanci da aka yi a Nigeria ba a taba yi wani ƙungiya bai taba yin ta'addanci irin wannan ba. Ta'addancin da kungiyan ku ta yi. Nan Yola mun zauna lafiya? Akwai lokacin da sakan ɗaya ya rage in banda rahamar Ubangiji, duk Jimetan nan da Yola hankali ya tashi, kowa, jirage sun fi 10, 20 a nan airport, ana ta kwasan mutane. Ana cewa ga Boko Haram a nan Son, a Gombe, a ina, a Son. Akwai wanda suka ce har suna hayin gadan nan. Kun manta? A ƙasar Adamawa nan, ka dubi abin da aka yi wa Mubi. Ka dubi abin da aka yi a Mubi. Kai, duk state ɗin arewa nan ina ne Boko Haram bai taba su ba? To, su waye ne Boko Haram? Ba 'yan Izalan ba ne? Wai mai wannan kashin a duwawu har wai zai dubi 'yan Tatsine ya ce musu wai kun manta ne Tatsine abin da suka yi a Maiduguri, a Bulunkutu? A ku za mu ce Bala Lau, kun manta ne abin da kuka yi a Maiduguri na Boko Haram? Kun manta ne abin da aka yi a Kano? Kun manta abin da aka yi a Abuja, a Yobe, a Adamawa, a Taraba, a Nasarawa, a Gombe, a Jigawa, a Sokoto, a Katsina? Kun manta? Kun manta? Masallacin Juma'a fa, idan ka zo masallacin Juma'a inda ka san za ka je ka shiga White House a America, haka an jeru ana ta checking kowa. Shi ma da kansa ya zo masallaci, ba yadda da shi ba, an yi checking nashi. Ka manta da wannan? Wallahi tallahi shi da kansa na gani ya daga hannu an sa masa. Na ce wallahi ku caja sosai. Eh, shi ne magana ta gaskiya, a caja sosai. Ba abun yadda ba ne.
Yanzu tsakani da Allah, duk rashin yadda, duk gangancin dan agaji, ya ganni na ɗan kuro masallaci ya ce mun zai samun wannan abu. Ka samu ka gwada ni saboda waye? Wani ne suke cewa ni kan malali na ya ba taba tuhumarsa da Boko Haram ba. Sai wani ya ce izala ma bai yi ba balle Boko Haram. Wala da layi ana ne ana hira. Wai shi malali na ya ba taba tuhumarsa da Boko, ya ce ai bai taba izala ba ma balle Boko Haram. Wanda wallahi tallahi ni ba da wajen. Suka yi zancen suka zo suka gaya mu. To izala ma ban yi ba. Ka gane ko? Duk wanda ya san ni kafin in shigo garin nan da ɗarika na shigo. Kawai zance ko? To saboda haka wannan duk kuna tsammani mun manta ne? Da Allah mun manta? Ba mu manta ba. Saboda haka daga ƙarshe lokaci yayi, abin da muke cewa yanzu kira ne na cikin gida. Wallahi azimu, kowane ɗan ɗarika ya riƙe girmansa. Kun san wannan majalisin majalisi ne wanda ba ta jin tsoron faɗin gaskiya. To saboda haka kowane shehi na ɗarika Husaini ya riƙe girmansa. Duk mutumin da muka gan shi tare da wayannan 'yan izalan za su je su haɗa kai a yaki masu suka, wallahi tallahi za mu sa masa plus, za mu sa masa red biro. Wallahi tallahi ba yadda za a yi mutum ɗan uwansu yanzu ya ci mutuncin manzon Allah, yanzu ana fafatawa a Kano kuma kowa ya ji, sannan wai a kira ku wai ana neman haɗin kanku a je a yaki masu suka. Me yasa ba za a yaki nasu ba? Me yasa suka hana ba a yaki nasu Dr. Jaki ba? Me yasa suka hana ba a yaki nasu Dr. Jalo ba? Me yasa suka hana ba a yaki nasu Tramol ba? Me yasa? To saboda haka mun ja layi. In dai mutum kishinka da manzon Allah ne, in dai kai cikakken ɗan ɗarika ne, to haramun ne zuwa taron wayan nan. Haram, ya haramta. Saboda haka billahi lazi la ilaha illa huwa, gwara mu hada kai da ƙarne da Kirista, wallahi ya fi mana sauƙi akan mu hada kai da ɗan izala. Yawa, dan Kirista in ya ganni zai ya san ni musulmi ne, ya ba zai zage ni ba, ba zai taba janibin manzon Allah ba, shi ma ya san abin da zai biyo baya. Ka ban zance ko? To saboda haka wani yaro in kun lura satin nan shi ma ya yawo, ya fito ya ce lokacin da Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ce da azabi ɗan izala gwara azabi arne, ya ce ya fito ya yi masa harraji a cikin Muwaɗɗa. Eh? A wace, koma ya ce ya kai shekara 10. Ka gane ko? Ya ce ya tuba, ya ce yanzu ya gane. Wallahi ya ce da izala ya ce gwara arna. Bilalazi ya ce don ba sa jiyar da mu mummunan kalamai a janibin manzan Allah. Wannan ɗan izala ne ya faɗa, yanzu ya gane gaskiya, ya faɗa, ya fito ya ce yana kan wannan ne. To wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, muna kan bakanmu na faɗin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da mu zabi ɗan izala gwara mu zabi Kirista, gwara mu zabi pagan. Wallahi tallahi duk wani muna kallon su ba, duk wasu wani yana bultu, yana wani meme, yana neman gwamna, kariya kake yi, bari lokaci ya zo, wallahi sai mun tona silili, ba ɗan izalan da za mu yadda mu zaɓe shi. Wannan sako ya isa wajen su tsohon ministan Abuja, duk muna kallon ka. Wannan fare-fare da kake yi mun san kai waye, kai da a ministan ma aka tuhume ka da Boko Haram. Yanzu kana samani duk mun manta wannan ne? Mutanen kudu har sun fito sun yi zanga-zanga akan a saukar da shi, shi dan Boko Haram ne. Ya kishin kishin haka an yi zanga-zanga a Abuja, an yi tata da akan cewa Pantami sai ya sauka. Saboda haka ba ɗan izalan da wallahi in kayi izala Shekara 20 ka tuba ma, mu ba za mu yadda da kai ba. 20 da ya wuce ka tuba a shugabanci ba za mu da ka san shi abin dafi ne, yana naso a jikinsu. Kuma manzan Allah, Allah yana da kishi akan manzan Allah. Ka bayan da jama'a, Malam Yusuf, wanda idan ka ɗaga murya a gabansa Allah zai yi dilitin da in ka yi shekara 1000 kana bauta masa, Allah zai ce ba ruwana. Ɗaga murya fa. To saboda haka abin da muke magana, wallahi azimu, muna jawa 'yan uwanmu 'yan ɗarika, shehinanmu, iyayenmu, to girman ka wallahi girman manzan Allah ne. Duk wani wanda muka hadu da kai, wallahi manzan Allah ne ya hada mu da kai, Shehu Tijjani ne ya hada mu da kai. Saboda haka wayannan sun fito sun nuna kiyayyansu ga manzan Allah a fili, a karara. Saboda haka mun yi so ɗaya, manzan Allah ya ce mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya so biyu ba. Wallahi ba za mu sake sa kafanmu ba. Saboda haka musu suka ya je ya yi sassakansa, ya san cewa in ya je lahira shi ma zai gamu da Allah. Yawwa, bakin da Kur'ani ya fita, a nan hadisan suka fita. Ka gane ko? In dai banda Allah ya shirye su, ba shi kadai ba ne ai. Allah ya shirye su. Bakin da hadisai suka fita, a nan ayan Kur'ani suka fita. In banda dakikancin mutum, Malam Yusuf, in banda shirmen mutum ba, ba ka da wani yakini ba in ba imani ba ka ce Kur'anin nan ba daga manzan Allah yake ba. Ina kake da dalili? Shi manzan Allah shi ya ce wannan Kur'ani ya zama Kur'ani. Ko ba ku fahimci zance na ba? Ah, ba da bakinsa aka ji lokacin da mala'ika yake kansa, a kowanne yake kallon mala'ikan ne? Eh, ba shi ba ne ya ce su wannan sura kaza, wannan aya kaza, wannan Kur'ani ne, Allah ne ya saukar masa? Eh, inda zai ce shi ne ya kirkiro, akwai wanda zai yi masa gardama ne? To kuma sahabban nan su suka ce wannan Kur'ani, su suka ce wannan hadisi. Su saboda haka idan kai ka ce baka yadda da Kur'ani ba, in baka yadda da hadisi ba, Kur'ani ma kar ka yadda da shi. Dan gida ɗaya ne, a baki ɗaya suka fita, a harshe ɗaya suka fita. Shi manzan Allah shi ne ya bambanta mana, ya ce mana wannan Kur'ani, muka ce sadakta, mun yadda. Ka gane ko? Amma ba wani dalilin da zai sa in ba imani ba a ce wannan littafin, tunda Kur'ani din ba wai an ɗauko shi zungududun daga sama ya zo ya sauka ba. Kun fahimta ko? Ko haka ya sauka ne Kur'ani? Aya bayan aya bayan bayan aya, aya bayan aya ba. Kuma abin da nake abin nan yanzu, da Allah, shi ba su tabbatar akwai an yi yaƙin Badar ba a Kur'ani? Ba yaƙin Badar? To suwa da wa suka je? Wannan shine hadisin ai. Wa aka kashe? Nawa aka kashe? Suwa suka dawo? Wannan shine ai. Dole kana so da baka so sai ka buƙaci hadisi a nan. Ka bai zancen ko? Arna nawa suka zo yaƙin Badar? A hadisi zaka samu. Nawa aka kashe? Zaka samu a hadisi. Nawa suka ruga? Nawa aka kama su a prisoner? Babu duk wayannan al'Qur'ani. To saboda haka in an yi yaƙin Badar, to ina tarihin? Kawai an yi yaƙin Badar shine tarihi? A yanzu su Tasine ba sun yi yaƙin Tasine ba, ko ba su yi ba? Marwa din ba a Kano aka kama shi ba? Ba a kashe shi ba? To wannan labarin yanzu in aka za a bayar ba sai an kawo aya? Ba bukatan aya, mutanen gari sun san cewa an yi. To saboda haka abin da ake buƙata, mutane nawa manzon Allah ya fito da shi yaƙin Badar? Me yasa aka yi yaƙin Badar? Nawa aka kashe a cikin musulmai? Nawa aka kashe a kafurai? Nawa aka kama? Nawa suka ji rauni? Wannan sai ka zo hadisi. To wannan shine ba ƙaramin nan. In ka zo sallah, ba sallar raka'a guda huɗu zuwa ka kaza, raka'a kaza, raka'a kaza. In ka to ba tahiya, ba ta da ikama, ba kaza. Kawai zancen ko? To kaga in kana neman halaka zunzurutu tana ciki, amma tunda ya zaba wa kansa ya je ya yi fama da shi, baya baya tanci karara. Ka gane ko? Kuma ya yadda mu musulmai ne. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka Ba abin da za mu iya mu ce idan mutum ya halaka, sai dai ka nema masa addu'a ta shirya. Yawa, in yan Shi'a ne, me hada ka da sahabban manzon Allah? Tilka ummatun qad halat. Aha, saboda haka za mu dakata a nan. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.